Duk wanda ya riƙe wani ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi yayi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka akan shiriya, ya ishe ka akan tafarki da dacewa. Wannan shine tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Shine kafin ya bar duniya yana wasiya wa mutanensa, ya ce bayana za a samu saɓani mai yawa, bayana za a samu rabuwar kai mai yawa. Duk wanda ya tsawon rai daga cikinku zai ga saɓani saɓani mai yawa. Wannan zai ce ya riƙe wane, wannan zai ce yana neman ceto wurin wane, wannan zai ce shiriyar wane yake bi, wannan zai ce yana bin ɗariƙar wane, wannan yana so yana bin wane ne wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga irin wannan ya faru, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe ni ni kadai, ku bar su gaba ɗaya, sunnata kadai, bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yanda za ku gane sunnata ta gaskiya ita ce ku dubi sahabbaina da suka biyo bayana. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai faɗi sunan kowa ba, ba kowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi kadai. Tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka riƙe annabin shi kadai. Idan ya ce kayi kayi, idan ya ce ka bari ka bari. Idan akwai wani malami da zaka sa a gaba, shine wanda in ya zo sai ya ja maka hadisi ya ce maka Annabi ya ce kaza, ka riƙe annabin shi ka bar shi, ba shi za ka yi koyi da shi ba. Shi abin da za ka yi shine ka ji a wurinsa yaya ake bin annabi. Amma duk mutumin da in ya zo ya gaya maka darajar annabi kuma ya gaya maka darajar kansa, ko ya gaya maka darajar annabi sannan ya haɗa da darajar wani, wannan ka bar shi ko shi wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Wannan shine asalin ma'anan Muhammadu Rasulullah. Duk wanda in ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya ce sai an bi ta hanyar wane, ha to a cikin kalmar shahada akwai sunan wane? Cikin kalmar shahada ba ta cika sai sunan mutum ɗaya, shine Muhammadu Rasulullah. In dai kana so ka zama cikakken.